Me ke damun ki ne? Lokuta da dama kamar hankalinki baya jikinki.
Ya aka yi ka san haka?
Dole zan fahimta domin hakan ya faru ne mabambantan lokuta. Hajiya, na rasa gane dalilin da yasa kike kasancewa cikin damuwa a lokuta da dama. Allah ya baki rufin asiri da kwanciyar hankali. Menene kuma zai dame ki a duniya?
Ni ma tambayan da nake wa kaina kenan a kullum.
Ban gane ba.
Ba za ka gane ba.
Amma kuma ya kamata in gane.
Kai dai ka taya ni da addu'a.
To, Allah kawo mana ƙarshen.
Na zo in raka ki ne duk inda za ki je.
Ba sai ka raka ni ba. Me yasa kake bibiya ta?
Kin manta da cewa ni abokin arzikinki ne? Saboda haka ya kamata duk inda za ki je in bi ki. Ko kina so arzikin da kika samu ya guje miki ne?
A'a, ba na son arzikin da na samu ya guje min, amma don Allah ka bar ni.
Ba zan bar ki ba har sai ranar da numfashinki ya ƙare.
Tunda har ba za ka daina bibiya ta ba, to zan fasa abin da na yi niyya. Ka ga tafiya ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina so ki sani wannan kalmar ba za ta amfane mu ba daga ni har ke, domin mun kauce wa tsarin kalmar. Kuma ina so ki sani duk wanda ya bar Allah, Allah zai bar shi. Duk wanda kuma ya riƙe Allah, Allah zai kasance tare da shi. Ni da ke mutu ka raba. Gwanda ma ki kwantar da hankalinki, domin wannan tashin hankalin ba zai amfana miki komai ba.
Aljani madubi, alƙawarin da muka yi da kai, to gashi na zo gare ka. To bari na shigo.
Ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba tun da kin shiga layin mushrikai, wanda Allah da manzansa suka tsine masa. Ke da samun kwanciyar hankali sai kin bar tafarkin ƙarya kin koma ta gaskiya.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba, amma ki sani daga yau babu ni babu ke.
Me yake tafe da ke, abokiyar rayuwata? Domin ba ni da wani buri illa na ga arzikinki ya ci gaba. Saboda haka duk abin da kike tafe da shi, ki gaya min, ni kuma zan miki shi.
Ba na buƙatan komai daga wajenka. Abin da ka bani ma, so nake ka karɓi kayanka. Ka rabu da ni. Wallahi rayuwata ba ta tafiya da daɗi. Wallahi rayuwata ta baya ta fi daɗi akan rayuwar da nake ciki a yanzu. Don haka ka karɓa arzikinka. Ni zan haƙura in zauna a yanda nake.
Ba zai yiwu ba. Kin manta na gaya miki idan aka shiga ba a fita? Saboda haka wannan ba magana ce mai yiwuwa ba. Ki tafi ki bani waje.
Alamu suna nuna cewa idan ban haƙura a duniya ba, tabbas haka zan zo duniya a banza? Na koma a banza. Yanzu menene amfanin arzikin da na samu? Ina ji ina gani in gagara samun kwanciyar hankali da natsuwa? Da ina bacci, yanzu ba na yi. Ga shi a yanzu a rayuwata ba ni da kwanciyar hankali, ba ni da sukuni ko kaɗan. In ce kawai na haƙura ya karɓi arzikin nasa kawai ya fi.
Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutum ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka.
Ka ji abin da ya faru da ni.
Algafarta malam. Labarinka na samu, kuma an tabbatar min da cewa aikinka kamar yankan wuƙa yake. Algafarta malam, na zo wajenka ne ka sada ni da arzikina. An ce kana sada ɗan adam da arzikinsa.
Bawan Allah, yau ka sadu da arzikinka. Za ka yi arziki irin na ɗan ƙaruna, ko ma in ce maka fiye da na ɗan ƙaruna. Abin da nake so da kai, ka shirya mu je in sada ka da arzikinka. Ni zan sada ka da arzikinka.
Ai a shirye nake malam, duk inda ka ce in bi ka, zan bi ka. Matsawar za ka sada ni da arzikina wanda na daɗe ina nema, ban san inda yake ba.
To ɗana, mun zo inda zan nuna maka inda za ka samu arzikinka. Nan za ka bi. Idan ka bi nan cikin dajin nan, ka yi ta tafiya. In ka je za ka tarar da wasu tarin bishiyoyi. Sai ka duba a cikin bishiyar wacce ce tafi kowacce girma. In ka samu wacce tafi kowacce girma, to ka duba jikinta, za ka ga wata jaka. Wannan jakar a cikinta arzikinka yake. Sai ka ɗauko ta sai in nuna ma shi. Ka je, je ka.
Allah gafarta malam. Na yi tafiya mai nisan gaske, kuma na je na ga wa'innan bishiyoyi, kuma na ga jaka a rataye a tsakiyar bishiyar, amma hannuna ya kai gare ta. Na ji magana gabas da yamma, kudu da arewa, an dakatar da ni, an ce kada in ɗauka. Allah gafarta malam, ban samu nasara na ɗauko wannan jakar ba. Yanzu menene makomata?
Ɗana, makomaka ka koma wajen wannan bishiyar. Baka da arziki a duniyarka. Idan baka koma gindin wannan bishiyar ka ɗauko wannan jakar ba, babu arziki a duniya a gare ka in ba wannan jakar ba. Koma.
Malam, akwai ƙalubale da dama da na fuskanta a yayin wannan tafiyar tawa.
Baka da wani arziki, kenan baka buƙatar arzikin. Kenan baka buƙatar arzikin.
Ina buƙata.
Ka koma. Ka koma. Ni na sallame ka haka.
Koma kawai zan yi. Koma kawai zan yi.
Me kuma ya faru?
Kawu haɗa kayan shi ya tafi, ya ce wa shi ya je neman arzikinsa. Shi ba zai ƙara dawowa ba.
Shikenan? Eh?
Ai shi ba zai iya zama a nan.
To ya haƙuri. Don Allah daina kuka, share hawaye. Share hawaye. Shin kukan nan zai dawo da shi? Abinda nake so in baki shawara. Wancan da nace da ke ki haƙuri ko? To yi haƙurin. Ba wurin an neman arzikin sai ta ba? To ki haƙuri. Da je idan Allah ya man mawafaƙa suka haɗu da arzikin, to za ki ga ya dawo da shi, arzikin zai dawo da shi, ko shi ki dawo da kuɗin da arzikin da yake haifari. Idan Allah bai ƙaddara masa arzikin ba, wallahi haka zai bilimbituwarsa ya gama ya dawo. Abin nan na Allah ne, shi ike yi, shi ike ba wanda ya ga dama a san da ya ga dama, kuma ya karɓe daga hannun wanda ya ga dama a san da ya ga dama. Don haka ke ki tsaya gurin Allah. Idan Allah bai kaddara ma arziki ba zai ba. In ko Allah ya kaddara mar zai yi, ko da gobe zai mutu kuwa. Amma dai ke ki yi guzuri iri-iri, kuma ki ƙara sawa kanki hijabi. Abin da nake nufin mata aure ce ke, to ki ƙara tsare kanki, ki ƙara yin haƙuri, ki kuma miƙa wa Allah lamarinki, ki zauna tsawon lokacin da shari'a ta baki. Idan mun ga da cuta sai mu gyara matsalar. Kin gane? Wani ma fa sai yana kan makara arzikin nasa yake zuwa. Yara sai su mora. Eh, Allah ya ba. Za ki tafi, za ki tafi.
Na gode. Na gode.
Ya malam. Wane mutum?
Allah gafarta malam. Allah ya bani nasara. Na ɗauko wannan jaka. Duk da na sha gwagwarmaya, na haɗu da ƙalubale kala-kala a yayin ɗauko wannan jaka. Amma na samu nasara. Ga jakar yanzu a hannuna.
Ina taya ka murna.
Na gode malam. Allah gafarta malam. Tun da na ɗauko wannan jaka, ban yi yunƙurin buɗe ta ba, saboda ban san komai akan matakin yadda za a buɗe ta ba. Allah gafarta malam. Kai ne ka san yanda za a buɗe wannan jaka, a ɗauko wannan arzikin a sada ni da shi.
Wannan arzikin da yake cikin wannan jakar
Nawa ne malam, nawa ne.
arziki ne na duniya, arziki ne na lahira, arziki ne na barzo, arziki ne na tun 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 tun, arziki ne wanda yake zancen Allah ne ƙadimi, wanda ya aiko mala'ika Jibrilu da shi. Mala'ika Jibrilu ya sanarwa da annabi shi daki-daki. Al'umma suka yi tamassuki da shi, suka yi riƙo da shi. Ba ga kai ba,
Yawwa, a gare ni dai malam, a gare ni.
wannan arziki ba ga wani ba. Wannan arziki duk halittar Allah ta tattara a cikinsa. Kuma wanda duk ya riƙo da wannan abin da yake cikin wannan jakar, to ya yi riƙo da igiyar da lamfisa malaha, ya yi riƙo da igiyar da ba ta yi ciza ba ballantana ta tsinke. Wanda ya yi aiki da abin da ke cikin wannan jakar ya yi aiki da gaskiya. Wanda ya yi alƙalanci da abin da yake cikin wannan jakar ya dace. Ala ayyi hal, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam
Sallam.
ya gaya mana wannan littafin wanda duk ya riƙo da shi akan kowace hanya ce sai ya samu najati. Arziki da nace zaka samu arziki ne irin arzikin Abdurrahman bin Auf.
Allah gafarta malam. Shi ma mashahurin mai kuɗi ne kenan.
Mashahurin mai kuɗi ne irin na Allah. Ba komai ne a cikin wannan jaka ba, zancen Allah ne, Alƙur'ani ne, arzikin duniya ne, arzikin lahira ne. Shi Abdurrahman bin Aufin ya riƙa, Allah ya mai da shi mai arzikin da ba a taɓa yin mai arziki irinsa a duniya ba. Wanda lokacin da Abdurrahman bin Aufin ya koma ga Allah, aka sa dundurusu da diga ana haƙa diamond da gold wanda itare a turakarsa, sai da hannun mazajen da suke sara ya kanta. Matansa huɗu, kowace sai da aka bata dinare 80,000 tumunin takabarta. Abdurrahman bin Auf, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da aka ji alƙur'ani a bakinsa, shine ya ce mata Allah Ubangiji ya yi maka arzikinka na duniya, Allah ya kula da arzikinka na duniya, in ka je lahirarka kuma ni ne. Allah Ubangiji ya mai da shi haka. Wannan littafi da yake cikin wannan jaka shine alƙur'ani, shine arzikin duk da ne magana a kansa babu irinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'a yawmul qiyamati, wannan alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama, zai yi ceto ga waɗanda suke ɗauke da shi, shi alƙur'anin kansa, shi alƙur'anin kansa. Kai bawan Allah, bari in gaya maka, wallahi summa tallahi, mutumin da yake karanta wannan littafin, ubansa ko uwarsa ko kafirai ne, ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah ba, ran da yake san da yake karantawa, a san da yake karantawa, Allah Ubangiji ba zai musu azaba ba. Babu arzikin da ya wuce wannan.
Daga kan mahaifiyata zuwa limamin unguwarmu ya tabbatar min da cewa in na riƙe wannan littafin zan riski arzikina. Ni kuma gani nake gangan ne. Ashe dai inda na bari ma gaskiya ce.
Bisalam.
Shi rabon kwaɗo baya hawa sama sai hannun me shi. Komai ka ƙaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta bawa, ba wani ba. Allah shi ke talauta ba, ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutattar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka. Hijabi, hijabi.